Yau abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi su ne brown rice da kuma goulash.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi brown rice: ana buƙatar shinkafa, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, albasa, karas, peas da kuma koren wake. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi goulash: ana buƙatar niƙaƙƙen nama, mai, albasa, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, kabeji, attaruhu, karas, peas da kuma koren wake.
Shi wannan goulash ɗin, ni daga sunansa na ji kamar ya mun daga irin kamar abincin Larabawa.
Eh, abincin Larabawa ne, ko in ce sauce ne, miya haka ta Larabawa da ake iya ci da ko gurasa, kin san su da son gurasa, shinkafa ko wani ko biredi, kuma dai menene idan kana so zaka iya haɗawa da gulash.
Eh, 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 tabbas. Eh, masha Allah, wato ba dole sai da kamar brown rice ɗin da za mu yi za ka haɗa ba ko ma menene.
Ba dole sai da brown rice ba, za ki iya amfani da shi a kan koma menene.
Eh,
Kawai dai tunda su Larabawa ba maciya tuwo ba ne, kin ga su ba za a ce za su ci gulash da tuwo ba, yawwa.
eh, da tuwo ba, gaskiya haka ne. To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, sunana Fatima Rabiu Gwadabe, ni zan gabatar muku da shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Kamar yadda muka faɗa, yanzu abin da za mu fara yi a cikin girke-girkenmu shine, ko in ce ita ce wannan brown rice, tare da baƙuwarmu ta yau, Malama Maryam Abubakar, wato Royal Taste Kitchen Kano. Malama Maryam, assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga su shinkafa, su karas da dai sauransu. Wanda ni Malama Maryam gaskiya daga haka ma da na gani na ga cewa kin ga abubuwa ne da suka ɗauki ƙunshin abubuwa masu ƙara lafiya. Musamman kin ga kayan lambu ɗin nan, su karas masu ƙara lafiyan ido da dai sauransu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Malama Maryam, ya za a fara haɗa ita wannan brown rice ɗin?
To, za a fara haɗa brown rice ne daga farko za mu fara amfani da man gyaɗa da albasa.
To abin da za a yi, mu yi haka, na san za a kunna wuta, riƙe, sai shi ma ga man. To bismillah, ga spoon nan kusa da ke. Ita tana ɗan son mai da kamar yawa kenan za a iya cewa?
Eh, za ki amfani da mai da yawa daga farko.
Eh,
Za ki iya ragewa idan kika ga man ya miki yawa sosai. To shine.
eh,
Yanzu man da muka saka a nan idan muka soya albasa muka ga cewa idan muka zuba shinkafa zai mata yawa, sai mu ƙiyasta mu rage kafin mu zuba shinkafa a ciki tukunna.
eh, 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 yanda kin ga ba zai zo kana cin abinci mai yana shaƙe ka ba.
Gaskiya. Kar shinkafar ta yi mai da yawa. Kin san ita shinkafan tana yin kaman kusan jollof rice ne.
Eh, okay, eh,
So yanayin yanda ake dafa jollof rice haka, so shine kusan yanayin da ake dafa shinkafa.
eh, ita shinkafar.
So kin ga ba za a so mai yayi yawa a ciki ba. Amma shi albasan ai yana buƙatar mai daga farko.
Eh,
So kin ga yanzu idan muka zuba albasa ya soyu, so idan man yayi yawa sai mu rage.
eh,
Idan kuma yayi daidai abin da muke so shi kenan.
eh, haka ne, sai mun ɗan bar mai yayi zafi kenan sannan a saka albasa.
Eh, sai mu zuba albasa.
Eh,
Za mu iya zuba albasa yanzu.
to bismillah. Yanayin suya albasar da za a yi, tunda na ga kin ga an bar mai sai da ya zafi sosai sannan aka sa albasa, kuma na ga albasar da ɗan damanta gaskiya tana da yawa. Yanayin suyar irin suya ce kawai albasa ta ɗan yi haka laushi sama-sama a ci gaba da zuba abubuwa, ko kuma ya abin yake?
So ake yi albasar ta yi baƙi, ta yi brown sosai.
Ta ƙone kenan?
Ta ƙone gaba ɗaya, eh.
To fa, me amfanin abu albasa ta ƙone?
Kisan aka ce brown rice, akwai wanda suke amfani da kala ko kuma su yi amfani da kayan ƙanshi irin su black pepper da waye ya saka shinkafa ta yi kala, ta yi brown.
Eh, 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 ta yi duhu, eh,
To ni ina amfani da albasa da kuma ƙanshinta. Kisan tana ƙara ƙanshi a abinci.
eh, tabbas,
To albasan nan ita za ta ba mu wannan kalar da muke so a shinkafa. To wannan ƙonewar da za ta yi shi zai ba mu wannan kalar da muke so.
eh. Haka ne. Wato kin ga da ana wani lokacin ana gudun ƙonewan albasa a cikin mai, yau kuma gashi wannan shi amfani ne tabbas yana da amfani.
Yau gashi ana buƙata, yana da amfani sosai. Kuma mutane za su iya tunanin ɗaci, babu ɗaci kwata-kwata.
Eh. Kenan an gama ana dafa shinkafa tare da albasa kenan?
A'a, idan aka gama soyawa aka zuba ruwa ya tafasa, kin ga ruwan ya samu kalar albasa kenan, sai a tace ta.
Eh. Eh. Na gane.
Sai a saka shinkafa da sauran kayan vegetables ɗin.
Masha Allah. Amma Malama Maryam, na ga albasan yadda kika faɗa sai da ta soyu sosai kusan a ce ta ƙone. Dan kin ga har mun kashe wutan ma don mu ɗan bata man ya huce. Yanzu sai me kuma za mu yi?
Sai mu rage man saboda idan muka dafa shinkafa da wannan man ya mai yawa.
Eh.
To za mu rage man ne.
To in baki wannan ki rage a ciki?
Eh.
Ko na ɗan tuntsuro miki shi ko?
Yanzu kin ga man nan ya ishe mu na dafa shinkafa.
Eh. Masha Allah.
To yanzu za mu zuba ruwa wanda zai ishe mu shinkafar ta dahu.
To ga ruwan zafi a kusa, bismillah.
Ruwan nan ya ishe mu. Idan da buƙatar ƙari sai a ƙara.
Sai mu ƙara. Eh, yanzu zan iya sake kunna miki wutan kenan ba?
Sai a kunna wuta. Za a bar shi ya tafasa tare da ƙonanniyar albasa.
Albasar kenan.
Eh.
Eh. Kuma kin ga wannan mutun da dama ruwan zafi ma muka saka?
Ba zai jima ba.
Ba wani ɗaukan lokaci zai yi ba. So wannan dahuwan ne kike faɗan cewa idan aka kwashe albasan zai zama cewa ruwan ya yi duhu sai ya bata wannan brown ɗin da ake buƙata.
Ya zama brown ba? Haka ne.
Gashi dai kin ga gaskiya ya fara tafasawa, kuma yadda kika faɗa dai na so masu kallo a ce suna jin ƙanshin da yake tashi. Ƙanshin albasar kin ga yana fita sosai ba kuma irin na ƙonewa ɗin nan ba.
Ƙanshin albasa.
Dan ni na yi mamaki ma dai gaskiya, na yi tunanin zan ji ƙauri.
A za ki ji ƙanshi har shinkafan ma idan aka gama za ki ji ƙanshi sosai saboda ƙanshin albasan yana taimaka shinkafan ma ta yi ƙanshi in aka dafa.
Eh, ta yi ƙanshi.
Eh.
Eh. Tana ɗaukan kamar idan yadda ka zuba wannan ruwan zafin za ka iya kamar ka bata minti nawa yanda zai, eh.
Kamar minti 3 haka ya tafasa.
In kuma ruwan sanyi ne daman kawai sai ya tafasa shine sai ka yi amfani da shi.
Sai ya tafasa, sai lokacin da ya tafasa sai ka yi amfani da shi. Za a ɗan juya saboda albasa yanzu ya haɗe a wuri ɗaya.
To bismillah, an ga ki kusa da,
To, kin ga kalar.
eh gaskiya ta canja. Ba kamar farko da aka sa ruwan fari tas ba. A Malama Maryam, za a wani hali ruwanmu da albasar mu suke ciki?
To yanzu ya tafasa kuma za a iya kwashe albasan.
To bismillah.
So ba dole sai an kwashe albasan ruwan ya yi gaba ɗaya ba, eh.
Duka ba? Eh.
So za ki iya barin shi haka.
Eh.
Yanzu za mu saka kayan ƙamshi. Shine abu na gaba.
To bismillah, ga su tare da su sinadarin ɗanɗano duka.
Wannan black pepper ne, masoro kenan.
Eh, masoro kenan.
Za mu saka cokali 2.
Shi ana ɗan son shi da yawa kenan, kin ga yadda zai ƙara wa shinkafar duhu.
Duhu, eh. Sai citta za mu sa cokali 1. Sai tafarnuwa shi ma za mu sa cokali 1. Mu ƙara.
Za ka iya saka ɗanyen citta da tafarnuwa ko kuma garin aka fi so?
Ai sun ma fi ƙanshi.
Eh.
In kina so sai ki haɗa ki soya su da albasa.
Da albasar, eh.
Ki san sun fi ƙanshi sosai. To yanzu abu na gaba shine za mu saka sinadarin ɗanɗano.
Eh.
To
Wannan dai gishiri ne. Su nau'in kayan ƙamshi waɗanda muka saka kawai su kaɗai ake buƙata ko za ka iya ƙara wasu in kana so?
Eh, idan kai kana so za ka iya ƙara kayan ƙamshin da kake buƙata.
kake Eh.
Eh. To kin ga waɗannan su ne abu mafi sauƙi da kowa zai iya samu a ko'ina.
Haka ne gaskiya, ba ma a rasa su a gida ai kusan koyaushe.
Ba a rasa su a ko'ina yawanci. To yanzu sai kayan lambu.
Lambu? Tunda daman kin ga su ai a ɗanyen su suke. Idan kamar ka riga ka dafa su, su ma yanda aka sa su daga farko haka za ka sa ko kuma sai daga ƙarshe?
Sai daga ƙarshe. Shinkafa ki ta kusa ƙarasa dahuwa sai ki zuba.
Eh, eh. Ga koren wake shi ma sai kuma karas.
Ya kamata karas ya fi kowanne ji.
Eh,
Sai yana ƙara wa abinci kyau da daɗi.
kyau tabbas. To yanzu za mu iya haɗa su da shinkafa tunda kin ga ita ma shinkafan mu ba ɗaukan lokaci za ta yi ba.
Eh, za a iya zuba shinkafa.
Kowace nau'in shinkafa mutum zai iya amfani da ita?
Kowacce. Akwai wanda suke amfani da ita brown rice ɗin ma kanta.
Eh, in ita brown ɗin ce kenan duk yanda aka yi wannan haɗin da komai hakan za ka yi ko kuma kawai tunda ita brown ce za ka iya?
Ita brown za ka iya yin ta ko yanda kake iya naka recipe ɗin. Za ka iya amfani da shi ba tare da ka ƙona albasa ba.
Eh,
Amma dai saboda ƙanshi ɗin, ƙanshin albasan da ake so ya fito.
eh, eh,
Ita ma za ta buƙaci haka. To yanzu sai dai mu jira shinkafan mu zuwa lokacin da za ta gamu.
eh. Tunda an gama saka komai da komai kenan a ciki.
An sa komai, yanzu shinkafa kawai za a jira.
Eh. In ta dahu mun gama ita brown rice ɗin mu kenan.
Mun gama, mun gama daga shi.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai dora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu abu na gaba da za mu yi muku bayan mun gama ita brown rice ita ce wannan goulash, wato sauce ɗin da za a haɗa da ita, wanda Malama Maryam ta ce ana iya ci da shinkafa, biredi da kusan komai ma dai duk abin da mutum yake buƙata. Malama Maryam, yanzu me zan fara baki da za a fara da ita wannan sauce ɗin?
Man gyaɗa.
Ta. Bismillah, gashi.
Ga tissue ko kai ya Tissue.
Me zan baki?
Sai abu na gaba, albasa.
Sai me kuma?
Albasa.
Malama Maryam, gaskiya ki ɗaga murya in ji ki da kyau sosai.
To albasa za ki bani, shi ne abu na gaba.
Yau wato masha Allah.
Za a zuba albasan a ciki.
Ita wannan ba sai an jira yayi kamar na ɗazu yayi zafi da yawa ɗin nan ba.
A'a, a'a. Ai wannan goulash ne ba brown rice ba ne ba.
Eh,
Wannan albasa ta ishe mu, so za ki iya ajiye raguwan.
eh,
In albasan ta ɗan soyu sai mu saka niƙaƙƙen nama.
eh. Masha Allah, to bari in matso miki da shi kusa ki riƙe shi nan. Wato ita wannan za a iya cewa ma kamar meat sauce ce kenan da za a yi.
Da vegetables.
Eh, tabbas. Idan kamar baka son niƙaƙƙen nama, kin ga dama irin wannan zai kasancewa ko na rago ko na sa. Za ka iya saka niƙaƙƙiyar kaza?
A'a, da niƙaƙƙen beef ake yi.
Beef kawai ake yi. Eh. Shi ma dai kin ga gashi ƙanshin albasa yana ƙara tashi.
Za mu iya saka nama yanzu tunda albasan ta ɗan yi laushi.
Eh. Dama ita a ɗan bata tsoro ne kenan ake buƙata.
Za a ɗan barshi ya ɗan dahu, ya ɗan sake jikin shi.
Eh. Eh.
Ana rufe shi gurin dahuwa ko kuma kawai a hakan shi ma za ka iya?
Za a iya rufe shi kuma kin san wani bai yana tsaye a gaban abu yana ci gaba da yin girkin shi kawai.
Eh, yana ba sai ya rufe ba.
Sai za a iya barin shi a rufe ya.
Eh, za kuma a iya barin shi a buɗen shi. Masha Allah. Malama Maryam, a haka dai na hango naman mu ya canja kala kuma ƙanshi ya fara tashi. Yanzu a wane hali naman yake ciki?
To, naman mu ya tafasa, ya tashi daga ja zuwa alamun ya fara dahuwa kenan.
Eh,
To yanzu za mu zuba kayan ƙanshi a ciki.
eh, eh, to bismillah.
Wannan masoro, za mu zuba masoro, sai citta, sai curry,
Eh, eh, kin ga yadda za su taimaka gurin kashe ƙarnin naman, duk da dama an fara sa albasa, tafarnuwa.
sai tafarnuwa. Wasu ba sa son tafarnuwa, to ba dole ba ne ba.
Eh, mutum zai iya yi ba sai ya saka ba.
Zai iya yi, eh, ba sai ya yi amfani da tafarnuwa ba. Yanzu abu na gaba da za mu zuba shine kayan vegetables, karas da
Eh, su koren wake da su peas kenan.
su koren wake. Eh, shine za a iya amfani da duka ina juye ko?
Eh, za mu iya juyewa. Wato kin ga su taimaka gurin su haɗu da naman su ƙarasa dahuwa kenan.
Eh, su dahu tare. Shi kabeji shi zai zama daga ƙarshe.
Eh, tunda shi dama yana da saurin gaskiya narkewa ba kaman su ba.
Yana da sauri ba kamar su ba. Ruwa za ki bani yanzu in zuba.
Kin san ina shirin in ce ita wannan sauce ɗin ba a saka mata ruwa ne?
Za a saka ruwa kaɗan saboda dahuwan karas ɗin da sauran kayan lambu.
Eh, eh,
So za a ɗan bar shi for minti 2 zuwa 3 kafin a saka kabeji.
eh, da sinadarin ɗanɗano tunda kin ga gaskiya ba mu saka ɗanɗano ba ai.
Za a saka kabeji, su ne dama na ƙarshe. Za mu ƙara curry kuma a ciki.
Eh, masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai ga shi nama da su vegetables dai kayan lambu da aka saka, na ga alamu na sun yi laushi ko sun dahu.
Sun dahu, eh.
To yanzu sai me za a yi kuma?
Yanzu za mu saka attaruhu kaɗan.
To bismillah. Kaɗan kenan kin ga in kana so, in baka so za a iya yin ta kenan babu attaruhu.
Eh, za ka iya yi babu attaruhu.
Eh,
Ya ishe mu.
masha Allah.
Sai kabeji.
Maryama dai baki manta dai da sinadarin ɗanɗano ba ko?
Ban manta ba, shine na ƙarshe.
Ta. Dan in baki saka ba mai ɗanɗano ta zo zan ce to ta gaya mana gaskiya da ɗanɗano ko ba ɗanɗano.
Shine na ƙarshe.
Eh,
Kin san shi kabeji yana lanƙwamewa ya zama kaɗan.
eh, eh,
To kar yawan shi ya ruɗi mutum ya saka eh,
eh, tunanin cewa in ka saka da yawa kamar haka zai yawa. Da ya ji wuta zaki gaskiya ya koma ya abin nan.
sai ya koma ya kwanta ba.
Eh. Ita wannan sauce ɗin kenan ruwan da ake saka mata baya-baya kenan ba wai irin eh,
A'a, ba a cika ruwa. Ɗan kaɗan. Sai a rage wutan a bar kabejin ya yi. Sinadarin ɗanɗano shi zai zama daga ƙarshe da curry.
eh, eh, kuma kin san ainihin abin da ya ƙara min ma ya burge ni da wannan ita goulash ɗin ko in ce sauce ɗin, kin ga ita ma mun saka kayan lambu su karas ɗin ga kabejin wanda kin ga shi ma yana ɗauke da sinadari na vitamin C wanda kin ga yana ƙara taimakawa wajen ƙara lafiyan jiki. So kin ga kusan yau ɗin ma dai balance diet dai gaskiya abincin namu muka yi kenan.
Balance diet za a ci, ga protein, ga carbohydrate, ga veggies kuma.
Gaskiya tabbas, masha Allah. Yanzu daga haka ita ma mun gama goulash ɗin mu kenan.
Daga nan mun gama gaba ɗaya.
To masha Allah.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai ma da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi Gwadabe da kuma baƙonmu ta yau Malama Maryam Abubakar, inda gashi dai mun zo mun haɗu a teburin ɗanɗane, ga ita brown rice ɗinmu, ga kuma goulash, wato mint sauce ce, ina mint sauce, mince meat sauce ce da aka yi wanda yake kamar mahaɗin ita wannan shinkafa. Malama Maryam, gaskiya kin ga yanda na ga shinkafar ta fito ta yi wannan duhun. Idan da a ce yanzu ni ma na zo na gani, zan iya tunanin cewa ko an saka wani kala ne ko wani abu da ya ƙara mishi duhu.
Food color haka.
Ba zan tunanin cewa gaskiya albasa ce ta ba da wannan kalan ba. Ya yi kyau sosai a ido, kuma na san a baki ma insha Allah ba zai ba da kunya ba. Da haka zan kirawo baƙuwarmu mai ɗanɗane Malama Rabi'atu, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana waɗannan girke-girken namu na yau. Malama Rabi'a, bismillah. Maryam, sai yau in ce ki matso ta ƙaraso. Malama Rabi'atu, sannin ki da zuwa.
Yawwa Malama Fatima.
To ai ki bari mana, ko da yake gaskiya ai ban ga laifin ki ba, daga yanda ƙanshi yake tashi da yanda kalan abincin yake, gaskiya ko ni ce zan so a ce na ɗanɗana.
Na ma matsu in ɗanɗana ba. Gaskiya ne.
Bismillah, yanzu sai ki ɗanɗana ki gaya mana ya kika ji wannan girkin.
To Malama Fatima.
Baki haɗa da mahaɗin ki ba.
A'a, gara ki barta dai ta fara cin shinkafar daban ɗin, ta zo ta haɗa kuma da sauce ɗin, kin ga sai ta fi tantance abin nan ɗin. Wato Malama Maryam, kin ga ita wannan sauce ɗin ma, kin san da biredi ma za ta ba da ma'ana?
Wallahi. Ni kuma kin san da me nake son ta?
Sosai sosai.
Da masa.
Da me? Eh, gaskiya.
Idan ta samu masa mai laushi 'yar Bauchi ɗin nan.
Gaskiya. Malama Rabi'atu, ba manta muka yi da ke ba, muna sane da ke.
Da ban ƙara loma ɗaya in ji ya yanayin yake.
In kina so ki ƙara, in kuma kina so za ki iya fara gaya mana ya kika ji girkin namu na yau.
To girki dai masha Allah za a ce.
Ya yi daɗi sosai.
Ya yi daɗi gaskiya.
Maki nawa za ki iya ba mu a wannan girkin?
To in a 100 ne zan iya ba ku 100 ma gaba ɗaya ba matsala.
Eh. Ni ina da 70, ita ma Maryam 30 kenan?
Ita dai a bata 70 ɗin, ke a baki 30.
Gaskiya masu kallo fa an yi min wannan san kai ƙiri-ƙiri ba kara.
To shi kenan na ba da.
To na gode sosai, mun gode gaba ɗaya.
Zan iya tafiya da shi.
Za ki je da shi, ya na iya to je a'a ka a ce na miki rowa.
A'a, wai
Malama Rabi'atu, mun gode, tafi da abincin ki.
to ina godiya Malama Fatima.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Maryama da ƙara zaƙin hannu ake cewa ko?
Tabbas, amin amin, yauwa.
Na gode.
To Malama Rabi'atu, da haka muka zo ƙarshen shirin. Kin ji wai na ce miki Malama Rabi'atu, ko kuma ni ma ina sauri ne in je a gama in koma bayan fage in ci abincin da alama. Malama Maryam, da haka muka zo ƙarshen shirin, da haka sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. A madadin ita babbar bakuwar tamu ta wannan lokaci Malama Maryam Abubakar, wato Royal Taste Kitchen Kano, da kuma inda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe take cewa mu kasance tare da ku a shirin dangane abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.